Shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Labaran ƙasa har da jiha, mujallar ga duk ta ɗauka.
Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.
Cikin duniya ta zaga, rahoton kuma ta ɗauka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafin su na kwalliya da girki ba shakka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake sa barkanmu da wannan shiri na musamman. Shiri ne da a yau muke karɓan baƙoncin Honorable Alhaji Musa Chapchap da ƙaramar hukumar Dala a nan jihar Kano. Alhaji Musa Chapchap shugaban ƙungiya ne, shugaban wata sabuwar ƙungiya ce a nan jihar Kano, wato ƙungiyar ci gaban wayar da kan matasa kan tafiyar takarar Atiku 2019. Honorable Musa Chapchap, mujallar Matashiya na ma barka da shigowa wannan shiri.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, kai tsaye za mu shiga cikin shirin. Idan muka duba ga yanayin yanzu, ga shi kakar zaɓe tana neman kawowa kai. To, wala Allah wannan ne yasa kuka yi tunanin ta yaya za ku ɗauko wani ɗan takara a cikin 'yan takarar da suke cikin ƙasar nan tamu. Wala Allah shi ne kuka dubo Alhaji Atiku Abubakar, kuna ganin shi ne jirgin fitan talaka a zamanin a 2000, wato 2019 kenan mai zuwa. Wannan tunani shi ya janyo hankalin kuke nema ku tsayar da shi, ku fito kanku da ƙwarƙwata cewa lallai sai ya fito takara a 2019, ko yaya?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato wannan takara ta mai gidanmu kuma shugabanmu mai girma Atiku Abubakar, wato wannan takara ce tasa wacce za mu iya cewa tamu ce ba tasa bace ba. A takara ce wacce za mu iya cewa wato tamu ce ba tasa bace, domin mu matasa, musamman matasa na jihar Kano, muka ga ya kamata mu zo mu ɗabbaka wannan tafiya ta mai girma wato Atiku Abubakar, domin muna sa rai cewar ba zai yada mu ba, ba zai cutar da mu ba, ba zai wulaƙanta mu ba, kuma shi mutum ne wanda ya san darajar mutane. Saboda wato ni tsohon ɗan takara ne na wato ciyaman a ƙaramar hukumar Dala a 2010, wanda tun zamanin mai girma Malam Ibrahim Shekarau. A wannan lokaci Allah bai ba mu sa'a ba. Sannan kuma na zo na ƙara yin takara ta majalisar jiha a Dalan dai a 2014, wato aka yi duk kitimarmarar da aka yi, wato tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso ya hana kowa ya tsaya wannan takara, dole sai dai waɗanda suke kai su kaɗai ne aka yadda su zama 'yan takarkaru. Saboda haka aka yi duk abin da aka yi, mu aka nuna mana mu saniyar ware ne. Ƙarshe dai muka yi duk abin da aka yi ma, abin da muka kashe ma a biya musu sadaki. Ƙarshe muka ga cewar to ya za a ce dimokuraɗiyya ce, amma an hana mutum ya yi 'yancinsa, an ce dole waɗanda suke kai su ne za su, kuma da an yi wannan zaɓen waɗanda suke kan nan gaba ɗayansu ba lallai ne su koma ba. So amma ya zama to aka yi duk abin da aka ce dole sai su. Ƙarshe muka yi fushi, muka ce mun bar jam'iyyar, muka koma PDP. Kuma yanzu PDP muka duba muka hanga, muka ga babu wanda ya kamata mu zo mu ɗauko domin mai girma Atiku Abubakar. Saboda a ƙarƙashi na ina da mutane sama da mutum 15,000 waɗanda suke wannan tafiya tamu tun takarar ta 2010 muke tare da su har zuwa 2015, har kuma yanzu duk muna tare da su. Kuma Allah da ikonsa, abin da zai ba ku mamaki, wallahi ba wanda nake ba ko sisi, amma za ka ga saboda aƙida ta da suka sani, suka yadda cewa ba zan cutar da su ba, suka tabbatar da cewa lalle ni ne nan jagoransu. To ni kaina wannan abin yana ƙara bani farin ciki sosai. Shi sa na ga cewar mai girma Atiku ya kamata ya fito ya nemi wannan takara ta shugaban ƙasa, kuma lalle muna sa rai da izinin Allah shi ne zai zama ɗan takarar shugaban ƙasa a 2019. Mun tabbatar da cewa idan har ya zama, to in Allah da wannan ƙasa Za a ceto ta daga dukkanin masifar da ta fada na ɓangaren rashin tsaro, na ɓangaren rashin kuɗaɗe a hannun mutane, ba ciniki kasuwa, ga matsala, abinci ya tsada, komai nothing, ba wasu abubuwa, komai ya yi collapse.
To honorable, ban katse numfashinka ba. Wannan me ya jawo hankalin ku kafa wannan ƙungiya ta wayar da kan matasa kan ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Atiku Abubakar? Me ya ja hankalin ku na kafa wannan ƙungiya a nan jihar Kano?
Shi ne abin da nake gaya maka, abin da ya jawo hankalinmu, mun tabbatar da cewa wancan abin da aka yi mana a 2014 a tsohon jam'iyyar mu ta APC, zamanin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, abin da aka yi mana ya sa muka tarwatse, muka barta, muka dawo nan. Muna tunanin cewar a ƙarƙashin mai girma Atiku za mu samu dukkan wani ƙwarin gwiwa, za kuma mu samu dukkanin abin da ɗan siyasa yake so ya samu. Na farko, muna so mu tabbatar da mu da mutanenmu an mai da mu mutane. So muna kuma kishin ƙasanmu da kuma jihar mu, ga cewa ta tabbata ta ginu sosai. Dukkanin abubuwan da aka rasa mu ga cewa sun dawo. So wannan shine musabbabin kafa wannan ƙungiya, Atiku for President 2000 and Atiku for President Youth Mobilization 2019. So wannan kuma a ƙarƙashin Musa Chapchap, wato ni kenan. Dukkanin mutanen suna ƙarƙashina ne a cikin wannan ƙungiya. Don haka muna mai sanarwa Atiku Abubakar lalle lalle ya riƙe matasa, domin matasa a yanzu ne jigon siyasa. Kaga da wannan kafar ta sai da na je har ɗan bata a ƙasa kuma na dawo tun daga Dala. Wannan dattijan ne ko wanda suka girma ne za su iya wannan abu? Ba su iya ba. Harkar siyasa dole sai da matasa. In babu matasa, harkar siyasa ta kare. Kamar mutum ne a ce ba shi da wuya. In ba shi da wuya, ya mutuwa zai. To matasa su ne yanzu ƙashin baya, ko in ce wuya ma na siyasa, wanda idan babu su, duk girman ɗan siyasa, duk ɗaukar ɗan siyasa sai ya karye. To wannan shi ne.
To wane nagarta kuka gani a wajen shi wannan Atiku Abubakar kuka zaɓo shi cikin 'yan takara wanda za ku nuna shi a matsayin wanda zai tsaya muku takara a 2019? Wane nagarta yake da shi da kuka ga ya dace ku tsaye da shi?
Mai girma Atiku Abubakar mutum ne wanda yake da karamci kamar yadda na gaya maka. Mutum ne kuma wanda ya taimaki al'umma bila adadin ta ɓangarori daban-daban. Mutum ne wanda baya wulaƙanta ɗan adam. Saboda a duniya babu abin da mutum ya ƙi jini a ce ka je gurinsa ka wulaƙanta shi. To shi mai girma Atiku baya wannan. Ni ko a haka aka bani ma, ni na ci moriyar siyasa.
To zuwa yanzu shi Atikun ya san da wannan ƙungiya ta ku gaba?
Gaskiyar magana bai sani ba, amma a yanzu muke so ya sani domin ya san mu, ya tabbatar da cewa mu siyasar mu ba wai ko a mutu ko a yayi bace ba. Amma ba akan Atiku ba gudu ba ja da baya. Mu ba ma tsoro. In muka ce ga aƙidar mu, to nan ce aƙidar mu. Duk wanda ya san Musa Chapchap a harkar siyasa ya san cewa in na ja layi na ja kenan. Idan ka ga na saki wannan layi, to ni aka kora, ko dai an cutar ko kuma kora ta ake, an fi ƙarfi na kenan. Amma idan na ci ina yi, ina yi. Idan ka duk wannan abubuwan da muke da kuɗi na nake ɗebowa, mu je mu buga fastoci da banners, mu biya kuɗi a je a lillika ta ko'ina. Da kuɗin mu za mu ɗebo, mu je mu ɗebi motoci, mu ɗebi yara, a je a yi siyasa, a yaɗa manufar mai girma Atiku. Da kuɗin mu za mu ɗebo, mu zo gidan jarida mu tallata manufar mu ta ɗan takararmu domin mutane su san kwalitinsa su kuma karɓe shi kafin zaɓe kuma ya kama. Don haka ina kira ga dukkanin waɗanda suke da alhakin zaɓen, wato fitar da gwani na shugaban ƙasa, ina kira gare su, ga ɗan takararmu mai girma Atiku Abubakar. Muna so a taimaka a duba kwalitinsa, a duba nagartarsa, a zaɓen mana shi bisa irin ayyukan alkhairai da musamman ma lokacin da yana mataimakin shugaban ƙasa. To kaga wannan abu ne wanda idan Allah ya sa aka zaɓen mana shi, to lallai wannan ƙasa za a ceto ta daga cikin ƙaƙanikayi da ta faɗa.
Kuma ina girma ga mai girma shugaban jam'iyya na Kano State, Mas'ud El Doguwa, muna fatan cewa lalle lalle dan takarar nan namu muna so ya mara masa baya domin ya kai ga nasara. Domin mu tauraron mu, jigon mu, abin dubawa mu shine mai girma Atiku Abubakar. Shi muke, shi zani, kuma shi ne shugabanmu a yau, shi ne shugabanmu a gobe, shi ne shugabanmu a jibi ma insha Allah. Da haka nake a fatan cewa ko in sallama da mutane cewar ɗan takararmu shine mai girma shugaban ƙasa na gobe insha Allah, Atiku Abubakar.
To Honorable Musa Chapchap, kai tsaye yanzu idan Atiku yana ganin wannan shiri haka misali, ko muƙarrabansa ko wasu wannan ɗin, to me za ka iya cewa ta hanyar da za a tuntuɓe ka ko a san yadda kake gudanar da wannan ƙoƙari haka na wayar da kan matasa akan tafiyar Atiku, ta ina za a tuntuɓe ka? Misali yanzu an gan ka a nan, ta yiwu za a iya tuntuɓar mu, ko kuma a'a, kai ta ina za a tuntuɓe kai tsaye inda za a same ka?
To,
Misali ko ta hanyar lambar waya ko dai hanyar wani kafar yaɗa labarai haka ko a kafar sada zumunta haka, ta ina ne?
gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, ni Honorable Musa Chapchap, ni ba mutum ne wanda nake ɓoyayye ba, mutum ne batacce. Sunana ya riga ya yi ya zama popularity a gari. In ka je da local government, duk wanda ka ce masa Musa Chapchap, in dai dan siyasa ne da ma wanda baya siyasa, ni ba ɓoyayye ba ne. Domin na gaya maka na yi takarar ciyaman, na yi takarar ɗan majalisa, so mu mun daɗe muna gwagwarmaya, ba wai sabon yankan rake ba ne, mun daɗe muna siyasa.
Gaskiya.
Kuma ko a ce ba wani inda za a nema ta suna na gurin Adala, ba na tunanin za ka samu matashin da ya kai shekara 25 a Dala in ka ambata masa Musa Chapchap sai ya ce maka ko ya taɓa gani na, ko ya san gidana, ko kuma bai taɓa ganin, amma ya ji sunana.
Ko ya taɓa jin.
Ina alfahari da wannan, kaga wannan ma arziki ne.
Gaskiya ne.
Sannan bayan haka kuma ta harkar lambar waya ta ma, mai girma ɗan takara zai iya neman mu kuma ya san irin ayyukan da za mu ci gaba da yi. Kuma sannan zan iya ba da lambar ko don mai girma shugaban ƙasa zai iya nema na da za mu zo mu zauna. Duk da dama na gaya maka cewa wannan ƙungiya sabuwa ce, don ko ofis ma ba mu kama mata ba, amma za mu yi mata ofis bi izinin lahi ta'ala. Amma dai ba mu da ofis a yanzu haka, amma akwai ƙaton kangona inda muke taruwa muke yin mitin duk sati. Muna yin wannan taro, kuma bi izinin lahi ta'ala za mu ci gaba kuma da yin wannan taro namu kafin Allah ya sa mu samu ofis. Saboda haka nambar wayata ita ce 070 39 03 5197. Wannan ita ce namba ta 070 39 03 5197.
Ɗan maimaita.
To a wannan namba za a same ni, kuma ni ɗan ƙaramar hukumar Dala ne, kuma ni ɗan jihar Kano ne, kuma mu masu son Atiku ne, masu kishin ƙasanmu da jiharmu da kuma kishin al'ummarmu da kuma mutanenmu.
To masu kallon mu, duka duka dai a nan za mu gintse shirin ba don babu abin faɗe ba, sai dai wannan shine farkon shigowar wannan, duk da dai katari muka yi da shi akan hanya. Ya zo don ya yi bayani game da takarar Atiku Abubakar ƙarƙashin ƙungiyarsa da ke nan jihar Kano, wato a turance Youth Atiku for President Youth Mobilization, wato ƙungiyar wayar da kan matasa akan takarar Atiku a 2019 da ke wanda suke nan jihar Kano. Kamar yadda gaya muku, shi ɗan ƙaramar hukumar Dala ne, wato Honorable Musa Chapchap, inda ya muku bayani cewa har zuwa yanzu ma ba su kama ofis ba, amma dai suna da shirye-shiryen kama ofis don ci gaba da wayar da matasa akan tafiyar takarar Atiku a 2019. To a nan zan so Malam Musa Chapchap ka Honorable Musa Chapchap ka yi sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron mu maza da mata, manya da yara, muna so ku taya mu da addu'a. Wannan takara ta mai girma Atiku Abubakar, muna so ku taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya sa mu kai ga nasara, Allah ya bashi wannan kujera ta shugaban ƙasa, tsadar abinci ta kau, tsadar dala ta kau, rayuwa da ta yi tsada ta kau, rashin tsaro ya kau, duk wasu abubuwa wanda za a samu ci gaba a cikin ƙasa mu ga an same su, mu Ga cewar an ceto jaki daga dima ake cewa ko. To saboda haka wanda muke ganin cewa zai iya maganin wannan abubuwan shine mai girma Atiku Abubakar, insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu.
To, godiya muke, Honorable Musa Chop. To, duka duka dai a nan muka ƙarshen shirin. A madadin shugaban wannan gida Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya ɗauka mana na'ura a daidai wannan lokaci. Ni da na shiga kuma na gabatar, Ahmad Hassan, nake cewa kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe.
Mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata.
Jiki yana buƙata sosai na kwai.
Idan ana buƙatar gidan renon 'yan tsaki na gidan gona, babu tantama ballantana ta ba kai tsaye nufi gidan gonar Nana Farms. Gidan gonar Nana Farms Limited na renon 'yan tsaki matsakaita zuwa manya. Sai dai kawai ku ɗauke su a ƙoshe jikinsu sumul luwai, ba da jimawa ba kuwa su fara sumbulo muku kwai subul subul, abin gwanin ban sha'awa. Muna renon 'yan tsaki zuwa makonni 14, 15 da ma 16. Kun ga kenan babu ruwanku da wahalar renon 'yan tsaki, sai dai godiyar ribar kafa ta kwai babu ƙaƙƙautawa. Gidan gonar Nana Farms Limited na siyar da kwan kajin gidan gona a farashi mai rahusa. Sanin kowa ne dai kwan kaji na da amfani ga lafiyar ƙananan yara da ma mata masu ciki. Kai kowa ma na iya amfani da kwan don inganta lafiyar da aka ce babu mai fushi da ita. Hakan ya sa mu da muku shi da yawa a farashi mai rangwame don kowa ya amfana. Za ku iya tuntuɓar mu a gidan gonar mu da ke garin Sarauniya a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo, ko a tuntuɓi Ali akan lamba 08034488103 domin samun kwai a sauƙaƙe cikin lafiya, baki ya rinka kiran santi silip silip suya da dafaffen kwai, jikin ku kuwa yayi luwai luwai, abin gwanin ban sha'awa. Ga masu son siyan ɗaiɗai ko sari za su iya tuntuɓar shagonmu da ke Bacirawa, kwanar Madugu, kusa da Katsinawa Road a Kanon Dabo. Gidan gonan Nana Farms Limited, gagara ɗau a duk faɗin Najeriya.
Dama a cikin kwai. Jiki yana buƙata sosai na kwai.